الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba da karatun tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sai mu haɗo mu albarka, shi mana jagoranci, ya ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya masa kubai da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna sura Ali Imran. Mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 78. A yau muna 11 ga watan Rabi'u Thani, 1447, wanda daidai da 3 ga watan 10, 2025, zama na 50 a wannan sura, zama na takwas da izinin Allah Ta'ala. Za mu tashi aya ta 79. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kore bautar wani Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma rashin cin amana ga annabawan Allah. Annabawan Allah, dukkan wanda Allah ya ba amanar i da annabta, Allah ya san cikakken amana ta yi da tsara haƙƙin Allah da kuma tsara haƙƙinsa na manzanci. Baya shishigi ya kirayi mutane zuwa ga bauta tai. Da kaji mutum yana kira ga ayi bauta tai ko yana gwada ma falalar shi ko falalar wani nashi, ɗan damfara na, ba ma aikin Allah ba ne, ba ma aikin Allah yake ba, yana aikin kai ne na. Malla ya ce wa mina shubhatil mujawazatul had, yana daga cikin shubha wuce haƙƙin mutum. Fi ma hadathahu shari'a, ga haddadahu shari'a, bisa ga inda shari'a ta tsayar da bayu su wuce nan, li qasad ta'zim, dan niyyar girmamawa, fil wuqufi ala hudud shari'a, a ki tsayawa ga haƙoƙin shari'a, fi kulli shay'in, ga komi. Shari'a ta yarda ka ba mai girma girma, mai girman nan kowane irin girma gare, ya hika girma na shekaru na ko na daraja ko na ilimi ko na menene, Allah ya bashi girma, Allah ya yarda a ba mai girma girmansa, amma kuma kada girma ne ya wuce haƙƙinsa, a kai shi inda Allah bai kai shi ba.
Wa qad talaba ba'd al-muslimina sujuda lahu sallallahu alaihi wasallam. Balla ce sashen musulmi sun nemi wa annabi sujada. Sun ga ana wa wasu manya, musamman irin su Mu'adh bin Jabalin. Annabi ya aika shi Yaman, ya dawo daga Yaman ya ga a can da ya je ga ana wa manya da durƙuso. Sai ce to in akwai wani mutum da ya kamata a wa irin wannan girmamawa, annabi ne. Don haka da ya zo Madina inda ma'aikin Allah yana sallama, annabi ya hito sai durƙusa. Annabi ya kama shi, ce ya Mu'azu, ina aka samu wannan? Ya ce da can inda ka aika ne ni je ni ga ana wa manya, ni ga ban ga mai girman da ya dace a ba kai ba. Sai ce ya Mu'azu, ai bai halatta wani mutum shi wa wani sujada. Da yana halitta da na ce mace ta wa mijinta, saboda girman haƙƙin da aga mata a wajen mijinta. To bai halitta, ba a yi, tunda ba a wa annabi ba, kuma mace ba a ce ta wa mijinta ba, babu mai girman da aka durƙusa ma. Sai su ce to ai annabi sujada ce, ai wancan annabi Ma'azu ba goshi aza ba, durƙusawa ne. Kuma ga hinan ko cikin littafin ɗan Hodi, Wasiqatul Khiwan da ya sunna, hin in hina o ɗaya ce haramun ne, ka tankwara ɗaya za ka gaida babba sai ka ɗan haka. Ka kusan wanga ya zama masa daga jikinmu, ko duk da mutum ɗaya ka ɗan girma sai ka ɗan mai haka. To ɗan Hodi ya ce haramun na, in ya wuce nan kafirci ne. Allah ka tawaka mana. Amma ka ji ana gyara ana kwaskwari ma, aito ai ba wani aito barna barna ta a bari. Sannan cewa ba a san girman malamai ba ko girman manya ba shi asalin girman manya ba. Mutum nawa ka durƙusa a gaban ka ya koma ga ya zage ka, kaga ba girman bai amfani ba. To yau an wuce nan, wani ma sai in za a gurhanawa har gaɓoɓi sai su tafi ƙasa. Na ga wani ɗan siyasa, ba ko wani ba ko malami ba da aka gani girman addini, ɗan siyasa ko girman bugana, ko wanda ka durƙusa mai ko wanda ka ce mai ranka da Allah ta mai ka, shi ya san azalimi da ba na ƙware na ba, shi ya girman ɗan siyasa. To amma na ga hoto wani ɗan mulkin ɗan siyasa, wani zai kai mai takarda da guhar durƙushe da guwayu ne suna jan ƙasa yana mulmula ya kai inda mai gida ne. Allah ka sauwaƙa mana. Wannan girma ba girma ba ne wallahi. Girman da duk zai sa a baka matsayin da Allah aka bashi ko a baka abin da ba annabi ya ce ba a bashi, to ba girma an ka baka ba, an kaskanta ka. Allah ya shirya da mu. Qala, sai suka ce ya Muhammad, anna nusallimu alayka, manzon Allah mu ne ma sallama, kama nusallimu ba'duna ala ba'din, kamar yadda sashi kawa juna sallama, mun ka haɗu juna muna sallama alaikum, salamu alaikum. Afala nasjudu laka? Manzon Allah, kai matsayinka ya wuce nan, ba za mu maka sujada ba, kai mun ka tuba ya wuce mu gaishe ka da tsaye mi sallama sai mun kai goshi ƙasa. Qala Allah ta'ala raddan mithli hadhihi, sai Allah ta'ala yake hina raddi ga wannan hadhihi shubhatu, wannan shubha. Allah ce ma kana li basharin, bai ko dace ga wani mutum, an yuti Allahu alkitaba, Allah ya miƙa mai littahi, wal hukuma, ya bahi sani, alfahamu da shari'a, masani ya gane addinin Allah. Kaga kenan ba sai annabta ba, ko malami ya gane addinin Allah na gaskiya, kaji yana kira abota mai tubba, malamin Allah na ba, ya kuma shi dan. Bai yiwa ga malamin da Allah ya ba sanin littafi da sanin shari'a wal nabuwata da annabta, thumma yaqulu lin nasi, sannan ya gaya ma mutane, kunu ibadan li, ku zan masu bautata, min dunin la ya bauta Allah. Duk wanda Allah ya ba annabta, Allah ya san bai wannan gayya, bai wannan gangancin, bai da wannan ɗaukar tunanin shi wannan aiki. Mutajawazin Allah, tsallake Allah su kai ma wani sharkan su shirka da Allah, aw ifradin ko su ɗayantar da Allah da aiki. La yudillahu alkitaba, ai Allah bai ba da littahi, wal hukuma da hukumci, wal nabuwata da annabci, liman yaqulu hadhihi almaqalatu shan'a, ga mai irin wannan faɗan magana mummuna. Dukkan wanda Allah ya san bai tsar amana ta, Allah bai bai wannan annabta. Don haka Allah yana ba da annabta na ga quality ɗin mutane amintattu zaɓaɓɓi nashi, wanda ya san ba su cin amana, ba yaudara, ba su wuce haƙƙin da Allah bai aza musu ba. Ya ƙulu kunu rabbani, sai dai ya ce musu, walakin sai dai ya ce ƙulu, ya ce kunu rabbani ne, ku zama masu bauta Allah, ai ulama amilina, ku zama malamai masu bauta Allah, munfaridina mansubin ila rabbi bi ziyaratin alfin wa nunun tafhiman kan rabbani, kama a ce mutum abin raƙabani mai ban wuya, wa sha'arani da mai gashi, wa lahayani Litagazizin raqaba, an ce haka na raqabani dai yana da babban wuya. Wa kasir sha'ari, ko kuma mai alhayani dai yana da yawan sha'arani, mai yawan gashi. Wa dulil lihiya, shi ko dai yana tsawon gemi. Ta faru da hadhihi ziyada fi nasbi, ana ita da wannan ziyada in za a danganta abu ga jikiwa ne. Wa amma idan nasabu ila raqabatin wa sha'ara, amma in an jingina wannan ga wuyan ko gashin ko geme, min gairi mubalagatin, ba bisa kuɗi ba, to wannan sai a ce raqabati wa sha'ari wa lahawi. Haza ma'ana qauli abinin Sibawai, haka Sibawai ya kawo shi. Wa qila innahu mansubun ila rabbani, an ce an jingina yana zuwa ga rabbani. War rabbani huwa al muallim al khair, shi ko rabbani masanan Allah wanda ka koya mutane alheri. Wa man yasusu nasu, da mai jagorancin mutane, wa ya arfuhum, yana sanar da su amra dini, musan al'amuran shi aka ce ma rabbani. Wal alfu wa nunun da Allah ne, alfin da nuni suna nuni ala ziyara wasfi, sun an ƙara suna da sifantawa, kamar yadda a cewa a dashanin mai yawan jin kishirwa, wal ju'an wa nisyan, wa takun nisba ala hadhihi mubalaga, sai zan sifa akan wannan kurewa. Allah ce bai yiwa ga wanda Allah ya ba annabta shi wa dauce magana abin da yake cewa ku zama masu bautar Allah bima kuntum tu'allimuna, don abin da san da kuwa. Shi sa babu gigi cewa kamar bawa ya kwashi kayan Allah. Kana ɗalibin addinin Allah, ka je makaranta ka karanci risala, ka karanci Izziya, ka karanci askari, ka karanci, ka karanta, amma ka zo ka aje su ana baka wani tatsuniya kana amfani da ita. Kaga amfanin ilimi kai amfane ka ba. A abin da ka karanta na littafai shi an karance kana don ka bi shi yasa mayaudara sai suka raba ilimin shari'a da ilimin abin nan, ilimin suka ce masa ilimin tasawufi, shi ba na shari'a na ba. Don haka shi ko da ka ga ya aikata aikin shari'a, to kai ka ganin haka nan shi ya sa abin da ya nuhi. To me yawan wani karatun shari'a in ba dan aiki da ita ba? Allah ka shirya da mu. Kaga ana son a ruhe risalan manzancin Allah, don da ka ce aji ilimin shari'a, to an aji abin nan saƙon da Allah ya ba annabawa, an kama biye yayi yayi, domin annabawa shi su kawo suka kawo su ko wannan abin da suka cewa ilimin baɗini, shi ko wannan wani yayi na wasu mutane suka kwaso shi. Mu ko annabawan Allah, Allah ya aiko mana, bai aiko mana wani ba su fahimci ba ko wani mai ilimin baɗini. Mu ilimin zahiri na annabawan Allah shi Allah ya aiko mana, kuma shi Allah ce mu biya. Allah ta'ala ya sa mu gane. Bi tashdidi wa qira'a bi tahfifi, ay kitaban wa bima kuntum tadrusun, abin da kuna karatu na littafin Allah. Bi sababi zalika fa inna fa'idatu an ta'lamu, abin da a fa'ida ta sanin wannan, bawan da ya san hakan ga bai komawa ya ce abota ai ko abota ma wannan Allah, sai dai ya kira ga abotawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa masu bautarka. Allah ya ce:
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara barrantar da annabawan Allah da ɗora mutane akan ɓata da shirka. Allah ya ce a ya murukun, su annabawan Allah su umarce ku bin nasabi, an karanta a dafan ala ya ƙulu idan zai gabata basharan wa qur'a bin rafi, a ce a ya amuru ba ya amarakum ba, istisna bai idan sabon magana ta ai Allahu, Allah ya umarce ku ko a'a waccan dafina a ya amarakum, su annabawan Allah su umarce ku an tattakhidul mala'ikata, ku riƙi a mala'iku, wa nabiyina, da annabawa, arbaban, abin bauta, kamar takhazza sa'ibal mala'ika, kamar yadda sa'iba suka riƙi mala'iku abin bauta, wa yahudu uzairan, yahuda suka riƙi uzairu abin bautar su, wal ahbar wan nasara, malaman yahudawa da nasa suka riƙe su, suko da kiristoci da malaman suka riƙe su Isa abin bauta, aw ruhban, ko malaman coci suka riƙe Isa abin bauta. A ya amurukum bil kufri, yaya su umarce ku da kafirci? Kenan bauta ma wani Allah, mafhumin Allah mina na kafirci. A ya amurukum bil kufri, annabawan ne za su umarce ku ku zan kahirai da kafirci, su umarce ku ku zan kahirai ba da id antum muslimuna, bayan kuna musulmi masu miƙa wuya ga Allah. Annabin Allah bai wannan ganganci, annabin Allah bai wannan kuskure, annabin Allah bai wannan saban Allah. Don haka mai kiran zuwa aka bauta ma wani Allah yana kiran kana zuwa kafirci, don Allah ya bayyana yaya su umarta ku ga kafirci.
La yanbaghi lahu hadha ishamu lil inkar, bai yiwa ga annabi shi hakan ga wannan tambaya ta inkari, ai bai ko yiwa. Wa huwa al khitab lil mu'minina, Allah yana magana daga masu imani, alqasidina lis-sujudi lin nabiyyi, masu niyyar su yi wa annabi sujada, litta'ziman, da girmawa. Fa khadabahum Allah, Allah ya magana da su bihi akan haka, ala dariqa ta'ajjubi min zalika, Allah na mamakin wanga tunanin nasu. Wa ba'da ma ya ta'alluqu ya amurkum, bayan abin da shatin na ta'alluqi ga amurku, wa ba'da zarfin zamanin mudafin li zarfin zamanin madi, wa id ay la yudafu ilaiha illa zamanin nahwi iza ba a yin sai ga abin nan zamani ita abin nan ba'd. Wa jumlatul antum muslimuna, ita kuma jumta mahallul jarri bi idafati li anna iz tudafa ila jumlatin ismiyya aw fi'liyya. Summa bayyana Allah ta'ala, sannan Allah yake bayyana mana annahu la yajuzu li ahadin, bai kamata, bai halitta ga kowa, mimman huwa ala dinil khairil islam, ga duk wanda ka wani addini wanda ba musulunci ba ne, an yastamiru ala tamassuk bihi, ya ci gaba da riko da wannan addini. Dukkan addini da kai wanda ba musulunci ba, Allah na kira ka aje wannan wargi ka dawo ga addinin gaskiya. Duk wani addinin da ba musulunci ba wargi na, haukata kuma bata na aka yi. Addini guda ne na ƙwarai, addinin musulunci. Shi ma addinin musulunci wanda Allah ya bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk mai musuluncin da ba Allah ya ba Annabi Muhammad na kai ba, ko ya ce yana musulunci, ƙarya ne, ba musulunci kai ba, yana wani addini ne. Don hina waɗanda ka riƙon wasu abubuwa su bar Ƙur'ani da sunnan manzon Allah, ba musulunci suka ba. Yan ƙur'aniyun ba musulmi na ba, suna addini na daban, ba su ba musulunci. Da ka ce kana bautar Allah da Ƙur'ani ba sunnan manzon Allah, kana wani addini na daban wanda ka ƙago ko aka ƙaga ma an ka tsara ma. Amma addinin musulunci yadda za a yi ne sai an riƙa sunnan manzon Allah da hadisin Qur'ani da abin nan da Qur'anin Allah. Allah ta'ala ya sa mu gane. To duk wani addini da kai wanda ba musulunci ba, Allah yana umarta ka dawo kai riko, ka bar riko da shiya, kaka da ka ci gaba da yi. Wa tarkul islam ba'da ma tabayyana annahu al-haqq, da kuma wasu ka bar musulunci bayan ta bayyana addinin musulunci shine gaskiya, muwafiqun, ya dace, fil aqida, ga aqida ta addinin musulunci. Shi adda aqida tsantsantatta wadda babu yaye yaye, babu halaka al'umma. Ita ce aqida mai yantar da bayu, bawa a daidaita kowa, kowa bawa na ga Allah guda, ba abin bauta in ba Allah ba. Duk wani aƙida da ka gani ana riko wadda ba ta musulunci ba, to ana ɗora ka ne ga wani ayyuka na ba wani bauta, ko direct ko indirect. Amma musulunci shi adda wata kalma ta at-tahrir, la ilaha illallah, tana sanar da al'ummar duniya, duk duniya sama da ƙasa, ba wanda a kowa aka wa bauta an ba Allah ba ne. Wanda duk ba Allah ba ne bawa na, sai dai matsayin da Allah ya bashi. Annabawan Allah bayan Allah ne, manzannin Allah bayan Allah ne, mala'ikun Allah bayan Allah ne. To da ka bar aƙidar musulunci kace za ka wata aƙida, to sai a ɗora ɗora ma, gwada ma ga wani ko shi kamar Allah yake. To kaga aiki ya lalace. Ka ji wani mai ɓarota, in ji ta bakin yara, wai in Allah ya kuskure su kawo Allah gyara. Ka ga musulmi na. To kuma wanga in an tashi magana su ne wai ashewa ne, sai a ce arifi. Arifin wa? Haka asanin Allah fasidi dai. Allah ka shauka mana. Da haka ba alƙidar da ka ‘yantar da bayu ta mai da kowa bawa na guda, abin bautarka abin bautata, ba a bambanta ba. Shi shehe na bauta Allah, kana bauta shehe, wai shi ya san Allah, kai ko ka riƙe shehe, ka ja haki haji, ka ja kaya haki, kaya ta ja haki ko. Allah ya sauka mana. Da kuma ga Allah, shi Allah, shi nan Allah aje mu, nan annabi ya karanta da muwa, kowa Allah ne ɗaya, Annabi Muhammad manzon Allah. Lima fil kitabi, abin da ke cikin littafin sa, allazi ya'malu bihi, iz tarkul dukhulihi, don rashin shiga musulunci al-islam, tarku dinihi, barin addinin kana da kai. Duk wani mai addini na yahudanci da nasara, idan ya ƙi yin musulunci, to bai wa ma addini da'a ba. Domin nasara a littafin su an gaya musu annabin ƙarshe zai zo, in ya zo kowane addini ya tsaya. Haka Yahudawa. Li'anna al-misaqu allazi fi kitabihi, don littafin a cikin littafin kowane daga cikin su mustamilin, yana ƙunshi ala ittiba'i Muhammad, Bisa ga biyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam in yazo inda Allah ke cewa:
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب، لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana alƙawalin da yawa bani Isra'ila, Yahudu da Nasara a cikin littafinsu, kuma sun san wannan abin yana luci alƙawarinsu, amma rashin rabo da taɓewa irin nasu, manzon Allah ya zo kangare ma dukkan wannan alƙawali suka watsi da shi. Allah ce wazkur wa idh akhadna Allah, wa idh lokacin da Allah ya riƙi misaqa alƙawalin nabiyyi daga annabawa, lamma ay bi fatahil lam li ibtida'i wa tawkid ma'ana alqasami alladhi fi akhadha al-mithaq. Allah ya yi rantsuwa alƙawali da kuwa wanda ake ma'anar rantsuwa ga wannan alƙawali da ku ruka wa kasarha muta'allaqun bi akhadhi wa ma mawsulata ko wannan ma mawsulata ala wajhaini. Ai Allah yake gaya muku lamma ataitukum, lokacin da annabin ya zo muku, iyahu wannan annabin bi qira'atin atainaku, idan mun ka zo abin da mun ka zo muku da shi min kitabin, mun zo muku a cikin littafin ku, wa ya zo muku da abin nan da littafi wal hikima da hikima, summa ja'akum rasulun, yanzu ga manzon ya zo muku wanda aka yi muku alƙawarin in yazo za ku biya tai. Kuma wannan manzon musaddiqun yana gazganta lima ma'akum abin da aka gare ku min alkutubi dal tawhai wal hikima da hikimomin da Allah ya ba annabawan ku, wa huwa sadiqun li kulli nabi, ya gazganta dukkan annabawa. Ya ati ba'd al-akhir zaman, ko wani annabi ya gazganta manzon Allah wanda zai ce akwai annabi na ƙarshen zamani ila Muhammadin sallallahu alaihi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi yayi wasu ci ga al'umma tai cewa la tu'minunna bihi, in yazo za ku yi imani shi ya, wala tansurannahu, za ku taimake shi. Wal jawamul qasami iz araktumuhu, in kun riske shi, duk waɗanda al'umma suka iske wannan annabin wa umumuhum da al'umminsu taba'um lahum, ai mabiyansu na ku ko kuna biyan wannan littafi na a cikin littafin ku ai muku wannan alƙawari fi zalika hakan ga. Qala ta'ala lahum, Allah ya ce musu da suka wannan alƙawari tun iyayenku na raye, aqarartum bi zalika, kun tabbatar da hakan ga za ku bi annabin ƙarshe in ya zo, wa akhastum ala zalika isri, kuma kun riki wannan alƙawalin cewa lalle kun yadda idan annabin ƙarshe ya zo za ku imani ku bi shi, kuma kun tabbatar da hakan ga. Ƙalu, iyayenku suka ce a ƙararna Allah mun ɗauki wanga alƙawali. Ƙala ya ce fashhadu ala amsu wa ku shaida wa tabaakum kuwa mabiyanku shaida bai zalika cewa kun ɗauki alƙawali idan annabin ƙarshe za ku bi ne, yanzu ga annabin ƙarshe ya zo. Wa ana ma akum mina shahidin, Allah ce ni ma tare da ku ina cikin ma shaida alaikum alaihim, ina ma shaida gare ku bisa ga abin da kuka alƙawari ga na bayan ku. Allah ya ce
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah ta'ala yake gaya mana wannan alƙawalin da Allah ya kulla muku ko juya ya bada baya ya fice daga wa Allah da abita da Allah. Wa man tawalla, wanda ya juya ya bada baya a rada an ba'da zalika ya kauda kai bayan hakan ga ai almisaqun ulaika humul fasiqun, wayannan su ne fasikan Allah, kharijuna anil iman, sun fice daga wa'in imani da Allah. Wa adad damiri ila tawalla, damiri na kuma ga waɗanda suka juya fi lafzin man wal jam'ul ulaika hamlun al ma'ana ɗauke aka ma'ana tai. Wa man akhadha al mithaqan wa ma'a dhalika al mithaqan, duk wanda aka riƙi wannan alƙawalin ya arifa annahu ya san haka, la yanbaghi lil yahudi, da haka bai kamata ga wani ba yahudi ba wala nasraniyin ko ba nasari an yastamira ya ci gaba bi tamassuk bi yahudiyya, ya ci gaba da riƙon da yahudanci au nasraniyati ko nasarancin sa, wa yatrukul islam ya bar musulunci.
Ba da ma ta bayyana lawal haqqu, bayan ga gaskiya ta bayyana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine manzon ƙarshe, shine manzon da aka faɗa, shine aka ga a cikin littafanku. Wa illa, in ba haka ba, falaysa ala shay'in fi dinihi, duk wanda bai haka ba addinin sa ba komai na ba. Istaraka shartuhu, dan ya ba sharaɗin addini. Sharaɗin addini yadda da Annabi Muhammad, biyayya ga Annabi Muhammad, ka saka Annabi Muhammad hiye da kowa, ka aje littafin kowa, ka bi littafin da manzon Allah ya zo da shi. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya ce:
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Allah ta'ala yake gayawa yanzu kuna riƙon wani addini wanda ba musulunci ba. Kenan addinin musulunci shine addini, to ku ci gaba da addinin da kuke yi, amma Allah ba ya da naƙasu ta ko'ina. Allah yana masu mai a dare da yini, sama da ƙasa. Allah ya ce afa gairu dinillahi yabgun, yanzu wani addinin Allah kuke riko, ku Yahudawa kuke nema? Ka bar addinin da Allah ya aiko annabin Allah wanda an ka gaya muku a Taura da Injila, ka kama kwasai yaye yayan waɗansu mutane. Ta ɗalabu na dinin gairar dinillah, kuna neman wani addini ne ba bisa addinin Allah ba, al-islamu wanda shine musulunci, allazi akhadha mithaqan ala an ba atba'ihi, waɗanda aka riki alƙawali bisa ga mabiyan addini, sun yi alƙawali tun da kakannin ku cewa in annabin ƙarshe za zahara ya bayyana, bil ya'i mutawalli wa qara'a bitta walahul aslama. Rashin imanin ku bai cutar da Allah ba, don Allah adda duk waɗanda suka miƙa ai in qada, waɗanda suka jayu, man fi samawati wal ardi, na halittun samai da ƙasa duka na Allah ne, ɗau'an bila iba, suna bauta ma Allah bisa ga da'a ba ci da stawa, wa karhan, da masu bauta Allah dan dole saboda sun ga waya bai saifi wa ma'ana wa ma'aniya, da wani ma'ana ta ma'ana dole kai kashi ka ci abinci, ma yarju ilaihi, wanda ka matsa da ka sai ka aikata wannan abin. Wa ilaihi turja'un, da na kware da mugu ya sani ga Allah za a koma, bi ta'i wa qur'a bi diya wal ishami lil inkar. Tambayar da Allah ke yi, Allah yana musun ga wannan. Wa min shuruɗil iman, shina daga cikin sharuɗin imani bi dinillahi, da addinin Allah, imani bi jami'il anbiya, imani da dukkanin annabawa. Wanda ya ce ya ɗauki annabi wani ya bar wani, bai zan musulmi ba. Don ina haka iskewa mu musulmi ba ka jin saɓal da baka, musulmi mai imani yana suka wani annabi daga cikin annabawan Allah. In ka ji ana sukar annabi to ba muna ba. Musulmi bai da annabin da abba nashi ba, kowane namu namu. Allah shi shirya da mu. Allah ya ce:
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya gaya musulmin duniya addinin musulunci bai ɗebe wani annabi banda ba nahi ba. Da haka kowane annabi annabi musulmi ne, amma wajen aiki muna aiki da mafificin annaba, mafi girman annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, amanna billahi, mun yarda da Allah shine abin bauta, makagin kowa da komai, kuma shine ada sifofin kammala, babu naƙasi a wajensa. Allah shine ya saukar da wannan cewa ma unzila alaina, mun yarda abin da Allah suka so gare mu na Qur'ani. Wa ma unzila ala Ibrahima, mun yarda da littafin da Allah ya ba Ibrahima wa Isma'il, haka littafan da Allah ya ba Isma'il mun yarda suwa, wa'anda muka ji sunansu da wanda muka ji sunansu ba, wa'anda muka sani da wanda mu sani ba. Wa Ishaqa, saƙon da Allah ya ba Annabi Ishaqa da shi kai ne mun yarda shi, wal Yaqub da Yaqub, wal asba da sauran annabawa, ai auladuhu 'Ya'yan waɗannan annabawa. Wa ma utiya Musa wa Isa, haka mun yarda da abin da Allah ya ba Musa da Isa wa nabiyuna da sauran annabawa duka mun yarda min rabbi minhum, ba mu raba ɗaya daga cikin su ba, bi tasdiqi mu gasganta wasu, wa takzibi da ƙaryata wasu, ba mu ba. Mu duk mun yarda annabawa ne. Wa nahnu lahul muslimun, kuma ga Allah muke miƙa mukhlisina fil ibada, ga Allah muke tsalkake ibada, shi kadai muka wa ita. Allah ka samu zan hakan ga. Allah ya ce:
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana musulunci yana da wasu ginshiƙai waɗanda ba wani addinin da Allah ya lamince masu wa sai wannan addini. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ƙyace ga wanga addini, duk wanda ka wani addini wanda ba wannan ba, wallahi sai ya hasara ci ya tsace ko wani addini kaka yi. Kuma addinin da an na musulunci na sha faɗa wanda Allah ya ba manzon Allah, in kauɗi da ganganci ya kwashe kana addinin musulunci da sunan musulunci, amma na wani mutum ba na manzon Allah ba, ka shirya shan kashi lahira. Allah ka shirya da muwa. Sannan Allah ya tabaraka wa ta'ala ya umarci al'ummar duniya baki ɗaya su shiga musulunci. Ba addinin da Allah ya umarta a shiga sai musulunci. Ya ce udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga musulunci duka. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in an shiga musulunci kuma ba a hita. Shi ɗaya Allah ya ce a dawwama har a mutu a kai ne. Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar kuma sai kuna musulmi. Sannan Allah ya ce wanga addini kamalalle ne, komi an tsara an aje iyaka kabiya, ba abin da yake buƙata a zo daga baya a ƙara mai. Da ka zo daga wani abu cikin musulunci ɓanna haka toyi, ba addini kake ba. Addinin musulunci an ƙare, an tsara komai. Ran da annabi ya bar duniya bai bar komai ba wanda daga baya akwai alkhairi ga al'umma wanda zai zo, babu shiya. Annabi bai bar wata kafa ba wadda ya bar wata ƙofa ta sharri da ka kai al'umma bala'in wuta ko wata sara ko duniya ta lahira, wadda annabi ya manta ko ya ƙyale har wani in ba ya taho shirye wannan ƙofa, bai bar ko guda ba. Ya faɗi dukkan alkhairan da aka samu al'umma, haka ya faɗi kowane irin sharri da zai taɓa al'umma, ya taushe kafar ɓarna, ya buɗe kafar dukkan alheri. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Shi ɗaya adda wannan addini. To Allah yake gaya mana kuma kun mutu ba akai ne ba, wallahi sai ya ci ya tsatai. Allah ya ce wa man yabtagi ghayra islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini ya san addini ne bayan musulunci, wa huwa dinullahi, wanda shine addinin Allah, faman daliba ghayrahu dainan, wanda ya nemi wannan addinin musulunci ya zan addinin sa, ya sani yana aikin banza ne, don ko falan yuqbalu minhu, Allah ya ce ba mu karɓa aikin sa. In ba a karɓa ba to sai ka tada abin ka mana. Allah ce wa huwa al-akhirati, ai shi lahira, min al-khasirin, cikin masu asara, limasirihi ila an-nari, dan makoma ta wuta mu'abbaratun alaihi, wanda aka tanada dindindin gare. Allah ka kare mu. Allah ya ce:
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya mana wa'yanda ke addini da wasa, musamman Yahudawa sun ƙi imani da annabawan Allah kuma suna kafircewa masu annabawan Allah. Kar ka ɗauki ba Yahude ɗaya ba, duk waɗannan ayoyi da muka magana kullum jingina su cikin musulmi. Duk musulmin da ke ɗauka wani addini ko wani tsari ko wata doka ko wata ibada, ya ga ta yi daidai ko ta yi ta manzon Allah, ka gaya ma kowa ya kahirta. Babu tsari, babu doka, babu shari'a, babu tunanin kowa wanda ya kai na manzon Allah. Na kowa bai kai ba ko na ƙwarai na, balle mu musamman wanda an na ƙwarai ba in ba na manzon Allah ba. Tunanin kowa da shari'a kowa da tsarin kowa kuskure ne, ba daidai yake ba, sai in ya dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka shirya da mu. Allah ce kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah zai shi su? Ai Allah bai shi da mutane suke kafaru ba da imanihim, sun kafirce bayan sun imani, bil anbiya, sun yi imani da annabawan Allah, qabla da Muhammad, gabanin Muhammad, Wa basharu bihi, har da bushara ga annabin ƙarshe nan tahi, amma da ya zo wa shahidu, sai ga suka shahada, suna shaida, ai shahadatun anna rasul haq, suna shaida annabin Muhammad gaskiya ne, yana nan zuwa. Idh waqa'at sifatuhu sifatul madhkura, sai ga sifar annabi ta dace da an ka ambata fi kutub da cikin littafansu, amma da suka ga ya daɗa ta tabbata gaskiya ta, suka kafirce mishi. Wajahumul bayyinat, hujja ta zo musu, hujjatul zahira, hujja bayyane ala sidqi akan gaskiya. Ai la yahdillahu, Allah bai shaida mutane, Allah bai la yahdihum, Allah bai shaida suwa in talabu ghayr islam, don sun biɗi wani addini wanda ba su munci ba, wanda ka rikon wani mutum wanda ba annabi musulunci ne yake ba. Ba da thubutul adlatihi, bayan da bata hujjoji shine manzon Allah inda mu a wajen su. Fa innal inkar al haqq zulmun, kin gaskiya zalunci na. Wallahu la yahdi qawmal zalimin, Allah bai shaida mutanen da azalimai, alkafi da kafirai. Allah ya ce
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين
khalidin.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gayawa waɗanda ke rayuwa da wani addini ba na musulunci ba, Allah ya ce makomarsu cikin ƙasƙanci da la'ana, Allah ya kare mu gare ta. Allah ya ce ula'ika jaza'uhum, wa annan sakayyasu an alaihim la'anatullahi, la'ana Allah ya tabbata akan su, wal mala'ikati, mala'ikun Allah sun ɗebe musu albarka dare da yini, wan nasu ajma'in, duniyar al'ummar musulmi duk kowa ɗebe albarka da su ya gama. Kuma wannan la'anar ba kwana biyu ne ba, khalidina fiha, za su dawoma cikin wannan la'anar tun duniya har lahira. Ai la'anatu, suna cikin la'ana da dawama, awon na da ko kuma khalidina, za su dawoma na cikin wuta, madalulan biha, abinda ka nuna wuta alaihim akan su, da Allah ya ce la yakhafafu anhumul azabu, Allah ya ce ba mu sauƙin azaba, kuma wala hum yunsaruna, ba mu saura musu himaluna kawai da kai akan su, da zuwa su Allah zai kona su, Allah ya kare mu. Allah ya ce
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce in ka ji an gafarta ma waɗanga mutane sun fi cikin wannan ƙangi na la'ana kuma sun fita ƙangin azaba, sai in suka sharuɗa. Allah ce illal ladina tabu, sai wa suka tuba ma Allah, raja'u an dinin islami, suka dawo ma addinin musulunci. To tunda sun dawo ilal dinin islam zuwa ga addinin musulunci shikenan. Min ba da zalika, bayan sun yi wannan kafirci, ai alkufri wata da suka yi, wa aslaha, kaji aiki inda yake nan abbanbancin rantsuwa abin nan tuba malami da jahili. Shi jahili in ya sharholiya ta yayi maganganunsa ya ce ya tuba, to riƙi Allah gafara ɗaya gyara tsakanin shi da Allah. Amma duk malamin da ka yawo gari gari da wanda ka shiga social media ya bata barna, in ya tuba ga barnan da ya yi watsawa ya kama yawo gari gari yana bayyana ma al'umma da nice muku kaza, to na gano ƙarya ne, sai ya cika wannan sharuɗa, sai ya yi bayani. Allah ka sauƙa mana. Sai ya gauka wasu nan ko su cika social, kai ka san yanzu wani ƙaryar da ya lema ko tuba mai ya tuba ma Allah akwai aiki gare shi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa aslihu, suka gyara amalin aikin su, fa inna Allah ghafurun, Allah mai gafara na lahum gare su, rahimun bihim, mai jin kai na kansu. Summa bayyana hukumar yahudi, sannan Allah yake bayyana mana hukuncin yahudawa. Fa qala, Allah ya ce akwai lokaci.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Allah da baraka wa ta'ala yake gaya mana waɗanda ke zurfafa da ƙarin ɓarna. Allah ce in kana ganin su batattu, su ne batattu. In kana baɗe batacce to ga sunan. Allah ce innal ladhina kafaru bi Isa, Yahudawa sun kafirce ma annabi Isa, suka ce ba su da annabin Allah ba ne.
Ba da imanin dan da suna da imani bi Musa da Annabi Musa. Da manzon Allah ya zo ana ganin cito su dawo su gyara, sun masdadu kufura, suka daɗa kafirci cikin kafirci bi Muhammadin, suka ce annabi Muhammad. Waɗannan mutane lan tuqbalu lahu tawbatuhum, Allah bai karɓa tubarsu. Iza gargaru, in suka kai gagara, kan ai matu kufaran, sun mutu kafirai. Fa inna tawbatal kafiri, tuba kafiri maqbula, abin karbata, kama huwa al-muqarrar fil furu'i, kama yadda bace a cikin abin furu'a. Wa dallat alaihi al-aya sabiqa, kuma aya ta gabata ai ta yi magana ce illal ladina tabu, kenan ana tuba Allah ya gyara. Amma inda ba a tuba haka gagara, ka san ko mu musulmi akwai masu wannan shi sharhole ya ta shi barna ta shi sabon Allah iri iri ne, sai ruwa sun kare mai, yanzu nan babu kuɗi, ci ainihi yanzu wallahi waɗannan abuwa sun mun bar su yanzu ba kuɗin, to na ka bari. In yanzu kan ma gama da miliyan 1 kana iske shi wallahi mami ma ko kuma kama ɗaki wata kwana. To kaga ba tuba Allah ta yi ba, tuba babu ta. Ko mace ta rasa 'yan kasuwa da tana ya 15 20 ana kai wance wanga tara wanga tara da ƙarya da komai mi ta ce ba su akai, da ka kai ta kai 35 zuwa 40 fata ta fara takurewa kamar an ƙone labagi, sai kaga ana tana baɗan na shan shayi ma shi baya da Allah naira mai ba ta 10,000 da tana baɗan 100 guda ta sai da ce wallahi ne ba kuɗi na Allah wane ne ya a to ke can da kike ke ya yanzu ke ta halan yanzu bayan hata da bawa mina na Allah ka sauka dan yana babu riba ga mace kamar ta koma gidan mijinta. Duk wanda ya ga nake yana ya ba miki ƙarya ce, yanzu na kina da kurciya da kitso babu ruwa da ke, amma aure sai ke tsuwa ke gurmuce wuri guda kama a abin nan an mace rama ke duk ta miƙe ko ina, amma ki gani mijin kina cewa a hada na kai wallahi mai ɗaki na bata lahiya, ba ka ga wasu ba kai muka samu ta lahiya. Inda zan banza kike ba fa ko ba ki da yaya mijin ki ya gane ki cikin rashin lahiya bai hada kwanciya ka sai ka samu lahiya, amma wallahi zaman banza kina fata mi kewa ya rubu da ki, dan ba zaman Allah ba ne. Allah ka shirya da mu. Don haka ana tuba tun ba kai gagara ba, ba sai an ga alamar ruwa sun kare ba, kamar mutum na ka fasikanci wai sai ciwon ya kama shi, kuma har ya fara sake zawo yadda ya ci abinci ko shi haka nan ce shi wallahi na tuba ai dole abuwa na bari a mallan a dai isuwa ina aka tuba wallahi aka tuba ba, lokacin tuba ya wuce, dan yanzu mutuwa ɗaya ka jira. Ana tuba sanda rai yana shawa ana shawa, ka ji tsoron Allah ka bari don Allah, ba dan abu ya ƙare ba ko babu ƙarhin yi ko babu abin yi, a wannan ba tuba ta ba. Duk wanda ya kai wannan lokaci Allah bai ka tuba tai, Allah ka kare mu. Ilah Allah ya ce sai suka yi tuba har zuwa ƙarshe. Wa hasilul jawab, abin da amsa, anna tawbata hut, wanda ya tuba inna ma tuqbalu, ana karbata idza kana sahiha, in ta zan ta cika sharuɗa ta inganta ta min shuruɗin sihhatiha, da sharuɗin ingancinta. Allah ya sila ila haddin gargarati, kada ya kai harkin gargar hina yanzu ko yanzu ɗaukar rai aka jira. Wa in lam tasihu, in ko bata inganta ba, wai gairar maqbula karbata wa dinihi gairar maqbulu, addini ba karɓo na ba, li'annahu ghayr islam, da yana addinin musulunci na ba, li'annahu min shuruɗil islam al-iman, dan daga sharuɗin musulunci imani bi jami'il anbiya da annabawa, shi ko ya tsaya ga can imani bai da manzon Allah ba har ya mutu akan hanga. Wa ma unzila alaihim, da abin da suka samu annabawa, ulaika ay mawsufuna bil kufri, wa'anda an ga siffanta da kafirci bil anbiya da annabawa, ay su ne Yahudawa, in kana bi dahumul dallun, su ne batattu, ay mutanahuna fil dalala, sun kai makura ga bata. Ya asibu alaihim an yatarku dalalihim, yana da wuya ba Yahuda ya barbata ta hidawa illa haƙi gaskiya, li shiddatil guluhim, dan sun wuce wuri fihi ga bata. Wa ghairuhum, wanda ba ba yahude ba, a qaraba ya kusanci ilal imani bi Muhammad, zuwa ga imani da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga cikin ga Yahudawa. Walamma kana al-kufran al-yahudi, yayin da kafircin Yahudawa ya zan zaifai ne kashi biyu na, wa kufranin nasara, shi ko kafircin nasara kufuran wahidan, kafirci gudana, yimkinu yana yiwa an yi tadaraka ya zo ga wahamin dan adam ila annan nasara, ashe to nasara gaila dalina ba bata tuba ne, don su bata su gudata, da karamin kahiri da babban kahiri Da kahirin da ka bautar maraƙi, da mai bautar sa, da mai bautar akuya, da mai bautar iska, duk kahirai na. Da kahirin da ka yanke rago ga gumki, da kahirin da ka yanke kuje ga gumki, duk kahiran Allah ne. Don haka kahirci kahirci, musulunci guda ne. Duk wani abin da ba shi kahirci na. Fa bayyana fi ma ya'ti, sai Allah ke bai abin da ke ta annahum ala haddin wahid, duk kahirai ɗaya suke. Iz matu alal kufr, inda su mutu akan kufurci, idza matu akan kufuri. Fa qala, sai Allah ya ce:
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Allah ta'ala yake gaya mana wanda duk yawa Allah wasa da rayuwa ta da addininsa ya bar wannan duniya ba kan musulunci ba ne, in yi ta lahira kada ya ɗauki cewa akwai abin da ai muna masanya, ai ko mun ɓata mana shirya, ba Allah ba ne. Nan da duniya da yan cewa cewa ce daga kuɗin kaɗai, wallahi duk Najeriya kana yawo ce ta ko da kanu mutane haka yawo, saboda kowa ka ba da ka aje hannunka gehe cewa ɗaya kai akai lahiya. Allah ka shirya da mu. Allah ce kul, Allah ce lan ya abin nan eh innal ladhina kafaru, wasu kafirce, wa matu, suka mutu, wa hum kufar, suna kafirai, fatabu ila al-akhirati inda al-mu'ayyanatil azaba, wai sai ƙarshe suka ga azaba suka ce su mutu. Kama ashira bi qawli ta'ala walau tara idhil mujrimuna fi naqisuna ru'usihim, da ka ga mujrimai masu saban Allah sun ga azaba Allah, kowa sun koyi da kai ne ƙasa. Inda rabi waje ubangiji su rabbana absarna, Allah ka gwada mana waga bala'i, ya za mu yi hita? Allah ce walam yakum yanfa'uhum imanuhum, yanzu imani bai da amfani wannan lokaci. Lamma ra'awul ba'athana, yayin sun ga azaban mu. Walan yuqbalu min ahadin mil al-ard, Allah ce da za ya tara ƙwarar ƙasa da duniya, yawan adadin ƙwarar ƙasa shi a yawan dukiya ta yi, miqdar mil'iha, yawan abin da ka cika ƙwarar ƙasa, ya miƙa ma Allah zahaban nazira ne, law tadabihi, ba su ansa ta inda Allah. Inda ahla fa'un bil khabari in li shibhi alladhi bi shartin wa idanin bi sababin adam al qabuli an al maut ala al kufri, don sharadin cewa rashin karɓa ta ya mutu akan mi, akan kahirci. Ula'ika lahumul azabun alim, waɗannan suna da azaba mai daɗi mu'limin, wa ma lahum min nasirin, ba su da wani mai taimako, ai mani ina minhum, mai hana su daga azabar Allah. Fa nasara wal yahudu, nasara da yahudawa, wa ghairuhum, da waɗanda ba su min al kufar na kahirai, fi haza sawa'un, duk ɗaya ne, duk bata ne. Wal farqu bayna al yahudu, abin da an banci tsakanin yahudawa wa ghairuhum su annal islam yahudu, musuluncin ya yahude rubbama kana ashaddu min islamin ghairihi, musulunci ba yahude ya musulunta akwai waya bisa ga wani ya musulunta. Kullum kana jin kirista na musulunta, amma ka taɓa jin ba yahude a cikin ta musulunta? Lita da'iful kufri, don shi kahirci ne ya lullunka. Al yahudu ya raina al kufra ala qalbihi, raina al qubul ala qalbihi, ka ba yahude kafirci ya yi tsatsa, ya zauna, ya girki zama a zuciya ta, don haka ba shi ba musulunci. Wallahu alam. Walamma bayyana anna al-ghayr al-islam, da Allah yake bayyana mana ganin musulunci la yaqbalu dinan, Allah bai karɓa wani musulunci addini. Wa anna man mata alal kufri, dukkan wanda ya mutu akan kafirci, la yuqbala minhu, ba a karɓan mai fida'an, fansa ya ba da wani abu sai mahama kasura, duk abin da zai ba su kuma yawa nai, wa kabura kuma yawa girma nai, min amwal dukiya. Zakara fi ma ya'ti, sai Allah yake ambata mana abin da ke zuwa, annal muslima wa musulmi ya qabalu minhu al-islam, walakin atamma al-islam, Allah na karɓi musulunci, amma wahi cika musulunci wa akmalahu, mafi dacewa ta kammala tai, la yakunu illa bil infaqil kara'im al amwali. Ba ka zama musulmi na gari, cikakken musulmi kammalalle, sai kana ɗiba dukiya kana basuwa ga bayan Allah. Don haka waɗanda Allah ya ba abin bai su ɗiba su ba bayan Allah, sannan ka zan cikakken musulmi. Allah cikin taska ta ya ɗaga wasu ya ƙyale wasu.
Ya bar wani na ci ma ya ishe shi, wani ciki ne ɗaya na amma ya zama mai kaya. Wani kullum in an mutum 1000 na cin gida ne bai raguwa, abin da ka tahowa ya haƙa na mutum 2000. In 1000 sun ci sai Allah ya kawo na mutum 2000 da haka, kaga babu zai karewa. Amma ga wancan ciki ne. To Allah ya baka na don ka ɗiba ka ba wasu. Don haka masu wadata ku zan cewa ungu ko cikin rowa, garuruwan da aka rowa munan sako tana cikin rowa. In ka ji mutum kana tare da mutum da shi ya kalilan na ba ka tunanin ɗaya ɗiba ya baka don Allah, wai gane ka bi kai mai ga ka ya ga gidanka ga gida ne fa, ya fahimci gidan nan akwai fa dubaru dubaru na aka yi, amma shi ga kaji na hatuwa kai Sakkwato ku ji tsoron Allah, don Allah a da kaya. Kuma ka san ƙarin sheri, sun kwashe kayan su duk sun bar gari sun koma can Samarar. Yan Samarar ku shigo gari don Allah, ku yi tsoron Allah. Samarar to wa can wanda za a ba muna ka buƙata a shigo gari a zama yan uwa. In baka yi haka na baka zama kamar musulmi ba, na ƙasashen musulmi ka kuka da imani. Cikan musulunci Allah ya ba haka ba waɗanda ba su da, kuma a zagaya ido a ga wasu wana ba su da, ba a kuma can Samarar ba, kowa ya katon gida ka katon kare ya aji, ba mai zuwa kusa gare. A to kana gida da kare yana hizga kai nai, kana fara zuwa inda yake kacan ma da an garke da shi kullum cizon ta kai idan aka zuwa ko roƙo ka kasan da aka zuwa. Allah ka sauƙa mana. Allah ya ce
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kore zamanka na gari ko samun aljanna a wajenka sai ka ɗibi dukiya ka ba bayan Allah da Allah ke son a ba kuma dan Allah. Allah ka ba mu iko. Allah ce lan tanalul birra, ba ku samun wancan gida mafi daraja shine albirru, da'a aljanna. Ba ka samun wannan aljanna, ai sawabu husa kai Allah huwa aljannatu aljanna, wal birru fi'lul khairat, abin da aka ce birru aikata aikin ƙwarai. To ba ka samun wannan aljanna la tunfiqu sai kun ciyar da, tasaddaqu mimma tuhibbun, kun ciyar da abin da kuke so min amwalikum dukiyanku. Ka kusan wani ko baka zahi sai ya lalace. Wani shinkafa na nan gida ne ka mai ɗaya ka cikin sto sai ta ɓaci ta hunhuna sai ci a haida tsohon na alama talakawa. To yanzu ko Allah bai ba su ka sadaka wallahi, wannan sabuwa za ka ɗauka ka ba mutane, wai ta hunhuna shi mai icinta wari ta kai, wai a ba talakawa su da hanjinsu kamar ko ƙarshe shiga sai sun gurzai. Sai a kai musu can ta SPR tana wari, ai ta wanki, ai ta wanki. Matan talakawa kai ku da hankuri, Allah ya sa ka muku da alheri. Amma alhaji sadaka ka bata yi ba, sabon shinkafa ka ɗiba, in babu rashin arziki da rashin rabo Allah ya baka shinkafa, wai haka aje ta kana kallo har ta rube, ga makwatan kana da yan uwanka na cikin wa. Wani irin rashin gode Allah na. Ai da Allah ya baka duk abin da kana wata uku kana ci, kaga wani ya shigo wanda ba shi ba, to hidda waccan wagga ta shiga tana da kingiranta. Kamin Allah a kai wata uku Allah ya kuma baka hutu, amma da abu ne ya aji. Ka diba ƙasar ga sun kai abin kunya, ƙasashen waje an kawo shinkafa ga Ebola aka ce ciwon na da kun kai komi corona. Wai amma azzaluman masu mulkin Najeriya sun kai su sun ka aji, sai buƙatar ta samu sai su buɗe su ce a raba matalakawa, wai yanzu siyasa su rabawa. Ga mutane cikin gidaje an kai su an kihe, ba ruwa ba wuta ba komi komi babu, amma kuma an ji ka jama'a ko wanga hisabi dai Allah ya masu mulkin Najeriya sai an shiga wuta. Corona dai, corona ko me a mu ba su bi ne fa suka azabta da mu wallan da gangan. Muna sakwata ma da sarki don an bari muna ɗan yawatawa kuma muna jama'a wasu har gari da ko jama'a an ka ce ka ai kamar inda Fir'auna ka iko. Allah ka sauƙa mana. Allah ce to ba su zama sai sun ci so abin suke so, ba sai abu ya lalace ba, abin da kana so kana shawa tai ka ɗiba ka ba Allah. Wa ma tunfiqu min shay'in Ba wani abin da ke suwa na wani abu mahama kana fil qilla, duk yadda ke karanci, aw ayi nau'in, ko wani irin nau'in abina basalal jah ka ba da don Allah wani alfarmaka ko waye ka basuwa, fa inna Allah bihi alim, sifa ce Allah masanina, fa yujazi alaihi, kuma Allah zai saka ka akan haka. Allah ka ba mu ikon yi don ka biya mana dukkan bukatunmu, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, damuwar mu a wannan ƙasa ta gaba ɗaya Allah ka yaye mana ita. Allah muna da damuwa ƙasar nan, shugabanci na gari Allah ka kawo mana shugabanni na gari, duk inda Allah zai kawo mana suwa Allah ya kawo mana nagari, wa'anda za su tausaya mana, su tausaya ma al'umma mu, su tausaya ma ƙasa, su yi kishin ƙasa. Abinda ka faruwa Nijar na alheri da ci gaba da taka samu Allah ya ƙara mata, mu ko Allah ya kawo mana irin cali Najeriya. Abinda ka faruwa ga ƙasa can, ni sunanta Burkina Faso, Allah ya ƙara mata, ya ƙara bata nasara. Allah ya kawo mana irin wannan bawan Allah na ɗan ƙasa ɗan Burkina Faso, mi suna ne Ibrahim Taro, komi yake da Ibrahim, Allah ya kawo irin Ibrahim Najeriya, ko da bindiga zai zo wa Allah ya ba shi sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.